Ya miki kishiya, amma kuma auren ya ɗauru. Aure ya ɗauru, sai dai kawai ki ƙoƙari ki ƙwace kuɗinki. In kuma za ki masa haƙuri ku ci tare da ke da amarya, to da kin kyauta, Allah miki albarka. Amma dai bai kyauta ba, kuma ya miki cin fuska. Kuma abin da ya ba halal ba ne. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana zaune da mijinta tsawon shekara 8, yana mata abubuwa na rashin kyautatawa, amma tana masa biyayya. So ko yaya suka samu matsala sai ya ce ya sake ta. Daga baya ma dai ya sake ta har sau biyu. Ta ce kuma yana sana'ar POS yanzu haka bayan ta koma kenan. To amma harkar da yake damfarar mutane yake ta hanyar transfer ɗin ko
Subhanallah.
kuma da haka yake ciyar da su.
Subhanallah.
Shine take tambaya ita ma idan ta ce ya sake ta tana da laifi a wajen Allah?
Ba ta da laifi. Ba ta da laifi. Tana da dalili ta rabu da shi tunda yana ciyar da su da haram. Allah shiryar da shi. Allah ganar da shi. Duk matar da mijinta yake mu'amala da haram, ko yake sata, ko yake fashi da makami, ko yake damfara, ko yake cutar mutane, to na farko dai ta yi ƙoƙari ta tabbatar ya daina. Na biyu, in bai daina ba, ta sanar da magabatansa ya daina. In bai yi ba, za ta iya neman ya sauwaƙe mata don kar ta ci gaba da rayuwa da shi yana kawo musu haram. Allah kiyaye.
Allah saka da alkhairi. Wannan take cewa ya halatta mace ta sha abin da zai saka ta ƙiba saboda mijinta yana son ƙiban nan?
Na'am, ya halatta mace ta gyara jikinta, ta kyautata jikinta don mijinta yi sha'awarta. Wannan ya halatta, amma idan abin da za ta yi bai saba shari'a ba. A ƙiba, yin ƙiba ba canja halittan Allah ba ne. Ba canja halittan Allah ba ne. Wataƙila tana da raman da ya ƙara mata muni, mijin kuma yana so ta ɗanyi ɗan bulbul haka dai ba laifi. To sai ta je ta yi amfani da abin da za ta ɗanyi ɗan bulbul, wannan ba laifi ba ne. Ta yi masa kwalliya, ta gyara jikinta. Malamai sun ba da fatawa akan halaccin haka, to amma da sharaɗi. Sharaɗin shine sai an tambayi likitoci na zamani masana, wannan magani da za ta yi amfani da shi ba zai cutar da ita ba. Idan babu cutarwa, to ya halatta ta yi. Idan kuma maganin da za ta yi amfani da shi ya ƙara mata ƙiba zai idan ba zai cutar da ita ba, ya halatta. Idan kuma zai cutar da ita, bai halatta ba. Da haka ki je ki samu likitoci ki tambaye su, ki ce ga abin da yake so, don kar ki je ƙoƙarin burge mijinki kuma ki tafi lahira ba ki sani ba, ko kuma ki je ki ɗauko wata jinyar da mai gidan ma ba zai iya ɗaukan nauyin jinyar ba, ko wani ciwon ƙoda da ciwon hanta da wa da sauransu. Kuma injiniya, ina ganin irin wannan, kamar yadda na ba da shawara, irin waɗannan larurori a rinka samun likitoci kafin mu zo ana neman shawararsu, a tambaye su don mu ba da abun a cikin full. In mun ba da bashin ɗin addini, sai mu ba da bashin kuma na zamani.
Akwai wata likita da na tambaya, Dr. ZH Nasiha.
Na'am.
So ta yi bayani mostly magungunan da ake sha ɗin suna cutarwa.
To.
Amma dai akwai wanda ba sa cutarwar.
Magungunan ƙara ƙibi.
Magungunan ƙara ƙiban, eh, magunguna ne na wasu cututtuka haka na masu asma da waye, har sunan magunguna ma ina ga akwai su dexamethasone ake sha, so su ne suke ƙara ƙibar lokaci ɗaya.
Na'am.
To suna da illa matuƙa sosai.
Na'am.
Suna kawo ciwon ƙoda da sauransu, ciwon zuciya da sauransu.
Subhanallah, subhanallah.
So mostly marasa cutarwar akwai kunu da ake haɗawa.
To.
Za ka ga ana yin su, su ma ɗin in ba a haɗa da maganin ba. Su kansu masu magungunan, masu sai da kunun, wasu suna haɗawa da waɗannan.
Kunu dai namu na gida?
Eh, kunu garin Kunu, eh, garin A'a, akwai haɗin da ake masa.
Na gero? Yana ƙara wa mace ƙiba? Eh, kamar ya?
Irin ana haɗa su tamba ne, su alkama, gero, shinkafa.
Da sauransu, akwai haɗe.
To na ai kaga ba zai cutar ba.
Yau eh, to amma wasu masu sai da kunun suna sa wannan maganin a ciki.
To amma ita
Akwai likitoci da yawa da suka yi bincike a kai suka gano.
na ji na gane. To kaga tunda an yi magana da likitoci na zamani, kaga kai kafi ni ilimi akai. Kuma daman nima abin da na san nake ba da fatawa akan wannan shine ya halatta bi shart, haka malamai suke faɗa. Duk maganin da mace za ta yi amfani shi ya ƙara mata wani abu, ya ƙara mata ƙiba, kar ya akwai wani cutarwa a ciki. To kuma likitoci sun faɗa yana cutarwa. To amma kuma akwai substitute, akwai canji na gargajiya. To shi kuma ina ganin kamar wani sati sai ka ɗan bincika mana mata masana, ko in a cikin group ɗinmu mata akwai waɗanda suke da ilimi akan wannan, wani irin haɗe-haɗe ne ake na abincin gargajiya da yake ƙara wa mace ƙiba Wanda baya cutarwa.
wanda baya cuta.
Amma ni ma ina ga zan iya bayarwa a nan a yanzu. Yanzu ma nan ta samu lafiyayyen kaza. Allah kuma malam ta samu nama mai kyau malam, ba za ta yi ƙiba ba.
Da madara.
Eh, da kwai da madara da abubuwa malam, ba za ta yi ƙiba ba.
Za ta yi gaskiya.
To ko da yake ka san akwai jikin waɗanda ba sa nuna godiyar Allah, ai ta ci, ai ta ci, ba za su yi ƙiba ba. To amma dai muna neman yan uwa a cikin group ɗin waɗanda muke tafa da su, ko wanda suke kallon mu ko a kusa ko a nesa, za mu so mu samu musharaka idan akwai wani abu da wannan baiwar Allah za a tsiratan mata da aurenta. Tunda ita yanzu aurenta ne yake nema saboda tana da ramar da mijin baya son kashin. To in akwai abin da za ta yi amfani da shi ba zai cutar da ita ba. To wannan kaga muna dama a bata fatawa addini ta je ta aikata shi. Kaga wannan kunun nan da kake magana yana da kyau gaskiya. Za a samu lada ƙwarai idan da wani sati za a zo da shi a yi bayanin nau'in kunun da ake amfani da shi, mata su dan samu kiba, ko wani namijin ma da Allah ya jarabe shi da bushewa, kaga sai ya je ta sha.
Insha Allah.
Allah ya taimaka. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa idan ana bin mutum bashin azumi sai ya zo ramawa, wai idan ya yi ranar Juma'a ba shi da wannan azumin?
A yana da azumi, ba wanda ya ce ba a rama azumi ranar Juma'a. Azumin nafila ne aka ce kawai ba za ka yi shi ba. La ta sumu yau waki la ta su, kar ku keɓance sallar, kar ku keɓance sallar dare ko ku keɓance yin azumi a ranar Juma'a, sai dai ku yi azumi kafin Juma'a ko bayan Juma'a. To kuma wasu malaman suna faɗa don kuɓuta ma daga saɓanin, wataƙila ko wani zai iya cewa ai annabi ya ce kar ai azumi, a ce an shigar da hatta azumin ramuwa. To irin wannan sai mutum ya yi azumi ran Alhamis sai kuma ya Juma'a, ko kuma idan ya Juma'a to ya ƙara kuma ko ranar Lahadi ko ranar Asabar ya azumi sai kubata. Amma dai ya halatta a yi ramuwa ranar Juma'a, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dan Allah malam yi wa maza nasiha. Ta ce su mata suna son sulhu ko da yaushe, to amma suna samun matsala akan yawan ƙin sauke haƙƙi, ƙauracewar shimfiɗa da yawan zagi da kyara daga wajen mazajen.
To, magana ta gaskiya, yawan yawan koke-koken da muke samu a yanzu, maza ne ke ƙauracewa mata. Mata suna haƙuri, maza suna gujewa matansu. Wani ya yi watanni ba tare da matansa, suna tare a gida guda, wani ya ɗauki lokuta. Duk da akwai uzurori, wani bayi da lafiya, wata matan ne ba lafiya bata yadda bata da lafiyan ba, wata kuma halinta ne bai da kyau, ɗabi'arta ne bata da kyau, wata kuma ƙazanta, wata kuma dai bata iya taryan mijin ba ne, kullum a hantararsa ake, ya zo ba a yi masa shimfiɗa mai kyau ba, shimfiɗar fuska ba a yi masa ba, to dole ya ƙaurace mata ya guje mata. Ba ina barrara ko ina goyon bayan ƙauracewar ba ne, amma dai ya kamata kuma mata ku yi ƙoƙari ku gyara. Kuskure ne namiji ya ƙaurace matarsa kuma ya ɗauke mata wuta, ya daina yi mata abin da ya kamata ya mata. Wannan laifi ne kuma sabon Allah ne, kuma maza ya kamata ku ji tsoron Allah. Wannan yake sa matan suke neman maza. Da yawa ana samun mata suna neman maza. Wallahi ni akwai kes ɗin da na sani, fatawa ne aka yi mini, abin da ya jawo matan nan ta kama zinace zinace, wallahi mijinta da yake ƙaurace mata. Ta ce tayi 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 duk abin da za ta yi tayi, daga ƙarshe kawai ta ga ba za ta iya jurewa ba, sai da ta kai kanta aka biya mata buƙatar ta, kuma ta zo ta sha uban kukanta, tana ta nadama da dana sani, kuma ta kira malam tana neman afuwar Allah.
To kaga wannan mijin shi ya cuce ta, mijin shi ya zalunce ta. Da haka maza, ku ji tsoron Allah, kuna ajiye matanku a gida, ba kwa sauke musu nauyi, ba kwa biya musu bukatunsu, kuna cutar da su. Su ne matanku na sunna. Allah bai ba su dama su je wani guri ba, ku kaɗai ne za ku biya musu wannan buƙata. Akwai zalunci ƙwarai namiji ya ƙaurace wa matarsa ba tare da uzuri ba. Kuma kuskure ne namiji ya zauna bai da lafiya bai je nemo magani ba, yana ta cutar da iyalinsa, saboda mata suna da haƙuri. Ba daidai ba ne, kuskure ne, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma tana samun matsala da mijinta wajen haƙƙoƙi daban-daban. Ta ce amma iyayenta ne suka janyo mata wannan abin, saboda duk lokacin da aka samu matsala sai su ce ta yi haƙuri, kuma tana da sana'a. So kuma in aka kira shi mijin nata aka faɗa masa gaskiya, to kafin ta dawo gida ma kawai sai ya zo ya kwashe kayansa gaba ɗaya, sai ya tafi wajen ɗaya matar tasa, sai ya kwashe kwanaki sannan ya dawo. Shine take tambaya menene matsayin wannan kwanakin da yake ɗebe mata. Sannan ta ce ya kamata ma a ce haka.
Haram ne.
Shekararsa kuma 28.
Haram ne. Haramun ne yake miki, zaluntar ki yake yi. Duk mijin da ya fita daga ɗakin matarsa a kwananta ba tare da kuma laifinta ko ita ta kore shi ba, ba kuma tare da wani uzuri ba. Uzurin ana nufin karɓaɓɓe a shari'a a wajen Allah, dan shi zai iya zama yana da wani uzuri nasa na ra'ayinsa, ba shi ake nufi ba. Ya zalunce ki kuma ya cuce ki. Ki sani kina biyan sa haƙƙi, in bai biya a duniya ba a lahira zai biya. Kuma a ci gaba da sanar da shi, amma dai kar ki kashe auren tunda har kun kai shekara 20 da kaza, don yanzu kan al'amarin ku ƙarisawa ne. Ki masa haƙuri, ki ci gaba da yi masa nasiha, a jawo hankalinsa, kuma ki gane menene laifin da kike masa yake ƙaurace miki. Dan ku ɗin ma mata wani lokacin ba kwa taɓuwa, ba kirki ba ne da ku. Kuna da 'yan halayenku waɗanda suke sai dai Allah ya sauwaƙe kawai. Ki gyara halinki, ya daina ƙaurace miki, ya daina gudunki. Amma lallai abin da yake zalunci ne, ba daidai ba ne, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai ya halatta miji ya yi tafiya ya bar matarsa fiye da 'yan kwanaki? Ta ce cewa mijinta yana yin kusan wata 9 bai zo ba. Wai ya tafi wata ƙasar neman kuɗi. Idan ta yi magana sai ya ce wai ai ya halatta a musulunci in dai neman kuɗi ne. Shine ta ce don Allah a yi mata bayani, ita kaɗai ta san halin da take shiga.
To ai daga jin wannan magana taki ma ya nuna ana zaluntar ki. Bai halatta ba, bai halatta ba miji ya tafi ya bar matarsa lokaci mai tsawo. Akwai riwaya da ta zo, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya tambayi na Hafsa radiyallahu anha Ummul mu'minin cewa menene iya tsawon lokacin da mace take iya haƙuri mijinta baya nan? Ya ce wata 4. Ta ce wata 4. To sai Umar ya kafa doka radiyallahu anhu cewa duk lokacin da mutum zai tafiya ya bar matarsa to kai ya wuce wata 4, kai ya wuce wata 4. Sai dai in ita matar ce ta ba da izini, tana iya haƙuri, tana iya jurewa, ko kuma yana cikin wata larura da an tattauna an yarda zai iya fin wata 4 saboda larura ko maslahar ta ne ko maslahar iyali ko na makamancin wannan. To amma wai mijinki wai ya ce wai dan kasuwanci ne kawai ya tafi ya zubar da ke shekara guda, ba inda aka ce wai dan yana kasuwanci wai ya halatta. Yana miki wayo ne kawai, yana cutar ki. Da haka ki ajiye masa lokacin da ke ganin za ki iya yi masa haƙuri. Kuma yanzu gashi kin ce Allah kaɗai ya san halin da ke ciki. To kaga abin da muke faɗa ɗin kenan. Abin da ake faɗa. Yanzu kaga wannan mace ce mai kunya, mai jin nauyi, ta ce Allah kaɗai ya san halin da take ciki. In abin yayi yawa nan gaba, in ba sa'a ba sai ta je ta yi abin da yake ba a so. To gaskiya maza ya kamata su ji tsoron Allah, ku daina ƙaurace matan ku, ku daina guje matan ku. Ko kaga mutum ya tafi karatu, a ɗaura masa yarinya budurwa, yarinya budurwa, sai a ce ai ya tafi Ingila karatu, sai share shekara 3 bai zo ba. Wallahi wannan haram ne, wallahi zalunci ne. In ka san zaka tafi Ingila karatu ko zaka je Turkey ko zaka je Dubai karatu ko wani abu, ka haƙura da auren. Yarinya ƙarama tana buƙatar namiji kawai a tafi a batta. Muna samun wannan cases ɗin da yawa wallahi. Wani ya aura ya tafi, wai ya tafi Canada. Yaushe zaka kawo ta? An kwashe shekara 5. Wallahi akwai matar da shekara 7, 8 tana zaune tana jiran miji. Yana ina? Yana America. Yana ina? Yana Ingila. Yana ina? Yana Turkey. Shekara 7.
Shekara 8, shekara 9, waɗannan waɗanne irin iyaye ne ku? Ba kwa tattara masa ita ku mata biza, ku je ku jefa masa ita, ku kai masa ita. In ba ka bai dawo, in bai zai bai sallame ta. Da haka in aka je aka kashe wannan auren, to wallahi ba a saba wa Allah ba, dan akwai zalunci a ciki. Amma in ita ta gamsu ta ga za ta iya yi, ta jure a haka ta zama, to ai hakkinta ne ta saryar. Da haka hakkinta ne ta ga ba za ta iya ba, ta ce ta ga babu damuwa ta bar masa, sai je ta zamansa. Amma akwai cutarwa. Da haka mijinki ya shiga hakkinki kuma ya cutar da ke, ba wani maganar neman kuɗi. Yawa, babu wannan maganar kwata-kwata. Allah ganar da mu, Allah ya taimake ki.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai mutum ne bai yi jaraba JAMB ba, wai sai aka masa tabogi. Ni ban sani ba ko ana yi. Sai ya karatu da ita, bayan ya gama yana aiki, sai aka ce masa wai to fa kuɗin da yake ci na haram ne. Shine yake tambaya wai haka ne kuwa?
A ba haka bane, ba haka bane, an tsananta da yawa. Yayi dai kuskure kawai. Abin da alƙalla abin da za a ce shine yayi kuskure wajen neman takardarsa da yake aiki da ita. Ya shigar da shaidar zur. Allah zai kama shi akan ƙaryar da ya yi a ciki. Shikenan, amma kuɗinsa tunda ya je ya yi aikin, ina so ka gane wani abu. Ai aikin ya yi shi, aikin da ake biya don shi ɗin ya yi. To kaga ya ci halal ɗinsa ai. Sai dai wajen takardar da zai bayar a ɗauke shi aikin ne ya kuskure. To kaga wannan za a ce ya aikata kuskure, Allah ya fi masa, wallahu alam.
Wannan take cewa tana son neman ilimin addini saboda gobanta da ta yaranta, amma abokiyar zamanta ba ta so, shi kuma mijin shi ma yaƙi ya sa ta. Shi ne take tambaya me hukunci, me shawara.
A neman ilimin addini na mace ba alfarma ba ne, dole ne miji ya ba da dama wa mace ta karatu, dole ne. Dole ne ilimin addini, dole ya karantar da ita ko ya ba ta dama ta karatu. To tunda bai zai kai ki ba, tunda kishiyar ki ba ta son ilimin addini, ya iya kai ki makaranta, shi kuma wai sai ku biyu zai kai, to sai ya buɗe miki makaranta shi da kanki, shi da kansa ya rinka karantar da ki. Lalle ya karantar da ke. Idan bai zai karantar da ke ba, to ki yi wa iyayenki magana, dolen sai ya baki dama ki je makarantar islamiyya ki koyi addini. Kuma maza ya kamata ku gane, zalunci ne, zalunci ne maza. Maza ku fahimta masu aure, zalunci ne wai wata mace tana buƙatar wani abu kuma hakkinta ne, wai sai an nemi izinin abokiyar zamanta idan tana so sai a yi mata. Wannan rauni ne kuma wannan zalunci ne. Da haka mijinki bai iya tuƙa motan aure ba gaskiya, kuma bai kyauta ba. Ki isar masa da saƙo, ki karanta masa cikin girmamawa da mutuntawa, bai kamata ya tauye ki ba. Yanzu idan baki da lafiya za ki je asibiti, idan kishiyarki lafiyar ta kalau ita ba za ta je ba, ba zai kai ki ba. Idan za ki je unguwa ita ba za ta je unguwa ba, sai ce ba zai kai ki ba saboda kishiyarki ba za ta je ba. Wannan wani irin rauni ne wannan, ba daidai ba ne, kuskure ne wannan. Kamar yanzu akwai kes ɗin da aka kawo mana wata fatawa, shi ita kuma akan aiki ne. Wai fa kawai tana aikinta, ko kai ka karanta ne ma, tana cikin aikinta, ka fahimta? To sai ya je ya auro wata mata, ita da bata da certificate. Ya auri wata tana aikinta na gwamnatinta, tana aikinta ko na private, tana samun ɗan albashinta. Sai ya je ya auro wata, ita kuma bata da takardar da za ta je ta aiki. Sai ta fara gunguni, aikin banza, aikin wofi, za a zo a bari ita tana aiki, ni bana aiki. Wai kawai wai sai zo ya samu matar, sai ce wance ni yanzu saboda magana adalci addinin musulunci tsakani da Allah, kin ga bai zai yiwu ke kina fita aiki kina samun albashi, abokiyar zamanki ita kuma ba ta zuwa aiki ba. Ka ji wani irin tunani, wannan wani irin mutum ne wannan, ya yi fahimta galat. Wai sai ya hana ta, wai sai ce wai ita ba za ta je aikin ba saboda a kishiyar ta ba ta zuwa aiki. Rashin zuwan aiki kishiyar ta aikin nata, ina ruwan watan ta farko a ciki? Me yasa ba ta yi karatu ba? Ita ta jawo, kai ka je ka auro ta wanda ba ta da takarda. Da haka ba laifi bane don wannan tana zuwa aiki, wannan ba ta zuwa aiki, wannan tana zuwa aiki, wannan ba ta zuwa aiki. Kuma wai sai a ce wai Wai ai tunda wannan tana zuwa aiki tana samun albashi, wannan ba ta zuwa, ita ma sai ka sa mata albashi. To ya za ka zo ka sa mata albashi? Ka ware ta kana bata. Ita fa wannan a gida take a zaune, ba ta aikin komai, kana biyan ta. To waccar kuma albashin da take ci ai ba kai take wa aiki ba. Wahala take yi, tana zuwa ta yi aikin gwamnati, ta yi koyarwa, da guminta take ci. To sai ka ɗauki wani kuɗi kuma da ka ware ita wannan ɗin ta gida kana ba ta albashi. To shi kuma wannan kuɗin da kake biyanta ita kuma na me? Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Sai dai ihsani da kyautatawa, wannan za ka iya ihsani da kyautatawa tare da fahimtar juna tsakaninka da abokiyar. Amma ba inda shari'a ta ce wai dan waccar matar tana aikin albashi, wannan kuma ba ta aikin albashi, wai sai ka ƙirƙiri albashi kana bawa wannan. A'a, ba haka ba ne. Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ladan umra da ake bayarwa wanda ya zauna daga sallah asuba zuwa hudowar rana, sai mutum ya jera kwanaki da yawa ne yana yi za a bashi ladan umrar, ko kuma kullum ne za a bashi?
Hadisi ya tabbata sahihi cewa duk wanda ya idar da sallah asuba ya zauna ya ta zikiri a inda ya sallah, bai tashi ba har rana ta fito, za a bashi ladan umra. Wannan hadisi sahihi ne, ya inganta. Kullum ne, duk ranar da kai kana da wannan ladan umra kullum. Malamai sun yi saɓani cewa ya zauna a inda ya yi sallah bai tashi ba. Wasu suka ce inda ya yi tahiya a nan zai zauna bai tashi ba. Fassarar farko shine zai samu wannan ladan umra. Wasu malamai suka ce a'a, inda ya yi sallah a masallacin da ya sallah. Kenan zai iya canja wuri, watakila nan da matsi, watakila nan da zafi, watakila nan sanyi ya yi yawa, amma in dai yana cikin kokowar masallacin da ya sallah ya samu lada. To wannan fatawar kuma tana da ɗan sauƙi, tana da ƙarfi saboda a samu falalar ladan wannan umra ɗin. Allah ba mu dacewa. Amma kullun ne, ba sai an yi kwanaki ba, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa uba ne yana da kuɗi amma baya siya wa yaransa kaya. So shine take tambaya, ita ma ita ce boss kenan, idan ta ɗauki kuɗin ta sai musu, sai ta faɗa masa, sai ta faɗa mishi ko ba sai ta faɗa mishi ba, tunda su suka haife su tare?
Yana da kyau ta sanar da shi. In ta ɗauki kuɗinsa ta yi tasarrufi da shi, tunda kuɗinsa ne, hakkinsa ne ta yi tasarrufi. A dan kar ta ɗauki kuɗin watakila ko ba nashi ba ne, kaga ta ɗauki kuɗin wani ta yi aiki da shi, dan wani zai iya zuwa da kuɗin wani, watakila kuma ba su ya tsara zai wa yaran ba, ko da ke ta ce baya yi. Abin da ya fi dacewa dai ta gaya masa. Idan ba ta gaya masa ba, ta ɗauka bai sani ba, ta yi musu ma dai ba laifi ta yi ba, saboda hakkinsa ne ta sauke masa kuma wajibinsa ne ya yi. Amma dai a sanar da shi ɗin shi ya fi. Amma in an sanar da shi kuma watakila zai iya ja wata matsala, kuma in ba a sanar da shi ɗin ba kuma ba zai yi ba. To in an ɗauka an yi musu ba laifi dan an ɗan ɗauki kuɗin uba an sai wa yaro takalmi, ba laifi dan an ɗan ɗauki kuɗin uba bai sani ba an sai wa yaro riga, ba laifi. Amma dai a sanar da shi shi ya fi. Sai dai yana da wani murɗaɗɗen hali ne da maruwaci ne baya bayarwa, in an ɗauka bil ma'ruf wannan ba laifi, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ya halatta mace ta karanta Qur'ani a baya lokacin da bata cikin tsarki?
Ya halatta ta karanta, babu laifi a waya ta karanta lokacin da bata cikin tsarki, wallahu alam.
Wannan yake cewa wanda ya mutu ranar Juma'a ya ji an ce ba za a yi masa tambayar kabari ba. To wai wanda ya mutu ranar Juma'a amma ba a binne shi ba sai washe gari Asabar, shi ma yana cikin wannan abin ko baya ciki?
Haka ne, ya zo a cikin hadisi ingantacce, duk wanda ya mutu yawmul juma'a ce umina min fitnatil qabr. Manzo Allah ya ce wanda ya mutu ranar Juma'a sallallahu alaihi wasallam an amintar da shi daga fitinar kabari, tambayan kabari. Tabbas a hadisin wanda ya mutu aka ce, ba wanda aka binne shi ba. Dan haka mutuwar kawai ranar Juma'a za ta iya qualifying din sai ya samu wannan falala. Zai iya yawa larura ta sa ba binne shi ba, ko wani ake jira, Ko kuma a ɗauko shi daga wata ƙasa ko na abu sauransu. Wannan duk babu laifi a kai, kuma bai fitar da shi daga wannan falala ba, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa miji ne ya saki matarsa saki uku lokaci ɗaya, to kuma sai ta yi ɓari bayan kwana 4, shine take tambaya ya sakin yake.
Na farko dai kuskure ne, bid'a ne sakin mace saki uku a lokaci ɗaya. A talaqul bid'i ake ce da shi, haka malamai suka bayani, Allah musu rahama. Maza, ku rinka koyan yaya ake sakin mata kafin ku sake su. Shi kansa sake mace sai ka je makaranta an koya ma. Da yawa yawan sakin da mutane suke yi na kuskure ne suke, ba na daidai ba ne suke yi. Ina fata ana ganewa. Don haka kuskure mai gidanki yayi, amma kuma sakin ya saku, amma saki ɗaya ne ake cewa, saki ɗaya ne a bisa wani ƙauli daga cikin maganganun malamai, saki ɗaya ake ɗaukansa, saboda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama duk saki uku saki ɗaya ne. A zamanin Sayyidina Abubakar duk saki uku a lokaci guda ɗaya saki ɗaya ne. A shekaru 2 na farkon mulkin Sayyidina Umar duk saki uku a lokaci ɗaya saki ɗaya ne. Sai daga baya Sayyidina Umar ya kafa doka, ya ce zai rinka zartarwa duk wanda ya saki mata sama da saki ɗaya a lokaci guda. To kin ga dai maganar saki ai yayi, to sai maganar bari kuma. Idan ya kai wata 3 shikenan, kin gama idda kenan. Kin gama idda. In kuma bai kai ba to bai da bambanci da jinin rashin lafiya, bai da bambanci da jinin rashin lafiya. Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa mutum ne je sallar Juma'a sai ya samu an yi raka'ar ƙarshe har an ɗago daga ruku'u ma an tafi sujjada. To shine yake tambaya ya zai rama wannan sallah.
Raka'a 4 zai. Duk wanda bai samu ruku'i ba a sallar Juma'a, duk wanda bai samu ruku'i ba a sallar Juma'a zai raka'a 4 ne. Amma duk wanda ya samu ruku'in raka'a ƙarshe a sallar Juma'a zai raka'a 1 ne. Wallahu alam.
Wannan yake cewa mutum ne ya je masallaci amma an idar da isha'i ana tarawih, sai aka yi raka'a biyu, sai ya bi wannan raka'a biyun. To wai da liman ya yi sallama, maimakon ya tashi ya kawo raka'a biyu, kawai sai ya zauna, sai da liman ya ƙara tashi zai ɗora wata tarawih, sai ya bi shi. Shine yake tambaya ya matsayin sallarsa.
Sallarsa ba ta yi ba. Sallarsa ba ta yi ba. Me yasa ba ta yi ba? Ai liman ɗin ya riga ya sallame wannan sallar. Sallar da ya yi kabbara harama da liman ɗin ya sallame. So liman ya ɗauko wata sallah ne yanzu daban, shi kuma ya bi shi. Wannan jahilci ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Ya kamata da lokacin da liman ya sallama a raka'a biyun nan sai ya tashi ya ciko raka'a biyu, shikenan. Da haka wannan sallarsa ba ta yi ba, kuskure ne, sai maza ya je rama isha'insa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana so don Allah malam ya ja hankalin maza wajen auren mata masu lalura. Ta ce suna da haƙuri kuma za su iya jurewa su a ƙaro musu aure ma inda za a musu adalci. To amma gaskiya gudunsa ake yi, ba sa auruwa kwata-kwata.
Ita wannan ‘yar uwa tana magana ne akan auren mata masu buƙata ta musamman, kamar guragu ko kuma masu larurar sikila, kamar waɗanda suke makafi ko masu shan inna. Mata dai waɗanda suke masu buƙata ta musamman. Gaskiya ne wannan maganar tana da muhimmanci. Na tunawa kamar wani ya taɓa tunatar da ni, ya ce ya kamata a huɗu ba akan wannan, saboda gaskiya a cikin al'umma ana tozartar da su. Duk macen da ta zama tana da shan inna zai wahala ta auru. Mace mai sikila yau gudunta ake yi, saboda ana gudun wahala ko gudun larura. Mace makauniya, akwai 'yan mata makafi, budurwa yarinya makauniya, ga ta kyakkyawa da ita amma makauniya ne, ba za a aure ta ba. Ko gurguwa ta samu shan inna, ko kafafuwanta sun naɗe, ko.
Ko tana ɗingishi, kai ko ɗingishi mace take yi, yau al'umman nan guje mata suke, wanda wannan ba daidai ba ne. Idan mutum a cikin mata huɗu Allah ya ba shi dama ya aure ɗaya biyu wacce yake so, to yayi wani auren mana don neman lada. Ka samu gurguwa ka aura, ka taimake ta. Masu makanta, aikenta mai ido ya auri mai makanta don i taimake ta. Ita ma fa mace ne fa, duk abin da fa inna fiya ma fiya, abin da wacce fa take da ita shi. Amma ka ɗauka kayi aure ne na taimako. So magana ta Allah, magana ta gaskiya, malamai ya kamata su yawaita wa'azi da kwaɗaitarwa akan a taimaka waɗannan mutane, saboda bincike ya nuna kuma suna barin hanya, wasu daga cikinsu suna aikata fasadi. Ba za a aure su ba, amma sai a yi barna da su. Wallahi za ga yarinya budurwa ta girma, ta girma, ba aure kawai. Me yasa? Saboda makafuwa ce. Wai kawai wai makaho sai makaho. Kaga ba daidai ba ne. To amma kuma abun mamaki, abin da zai baka sha'awa, ka san yanzu masu gani mata kuma suna auren makaho namiji? Mace tana gani, saboda ana buƙatar mazan, sai ta menene? Sai ta auri makaho. Ana yi. Wallahu ta'ala alam. Kenan yana da kyau, yana cikin ƙarfafawa, yana cikin girmamawa, kuma yana cikin hanya ta taimakon waɗannan bayin Allah masu buƙata ta musamman, ko dai guragu ko makafi ko masu larura ta sikila, a rinƙa aurensu a taimaka musu. Wallahi malam, akwai abin da ya bani tausayi da larura, ban ji daɗinsa ba. Na san mata da yawa, 'yan mata iyakar kaiwa sun kai, kawai larura suna da sikila. In dai mace yau tana da sikila shikenan. Wala wani uba ya ce min, ya ce a taimaka masa da addu'a, yarsa ya mata tarbiyya, ta yi ilimi, ta yi mai, ya ce amma saboda tana da sikilan nan ko neman ta ba a yi. Wallahi wata larura ta zo ta gindaya mata, faɗi ta mutu. Ya ce Allah ya ji kanta kuma alhamdulillah. Ya ce saboda tashin hankali yake da shi, in ya shigo gidansa ya ganta budurwa, ga ta ta cika budurwa, amma saboda sikila ne ba aure ta ba. To ya kamata gwamnati ta sani, ya kamata malamai addini masu da'awa su sani, yawanci 'yan mata masu ciwon sikila ba a auren su. Mai sikila ba zai aure su, wanda ma bai da sikila. Abinda nake so in ce, ai akwai aure na taimako. Yanzu wanda yake da hali, yake da iko, malam, ba sai aure sai taimaka musu ba? A taimaka musu. To abin da yake faruwa kenan. To ba wannan ba ma, akwai abu na biyu shi ma, ana samun mata masu larurar ciwon kanjamau ko ciwon sida ko HIV. Jama'a ku gane, ba duk wata mace da take da ciwon HIV ne mazinaciya ba. Ku gane wannan maganar, al'umma ku fahimta, ba duk wata mace mai HIV ne cewa ta hanyar zina ta same ta ba. Wata gado ta yi, wata tun tana da ƙarancin shekarunta, kafin ta balaga ma bata ma san namiji ba, aka gwada ta aka tana da shi. Tsautsayi, wataƙila wani abu a sa mata aka yi, ko kuma iyayenta suka bar mata shi a matsayin gado. To shi kansa na san wannan an jahilci wannan abun, duk da a wasu wuraren ana ƙoƙarin haɗa aure tsakanin mai HIV da mai HIV. Ban sani ba injiniya ko za a mana bincike, na ɗan taɓa jin wani abu makamancin wannan, ko an samu wani ci gaban da mai lafiya zai iya auren mace mai HIV kuma ba zai kamu da ita ba? A tambaya mana likitoci ko akwai wani tsari na zamani ko wani magani. Na san akwai tunanin amfani da condom da ake yi, ko ba haka ba ne? Duk da yana da haɗarinsa. Yawwa, amma dai a ɗan tambaya mana likitocin zamani Ko a ƙasashen da aka ci gaba, akwai yiwuwar lafiyayyen mutum wanda bai da lalurar HIV ya iya auren mai HIV?
Insha Allah za a bincika.
To a bincika mana, kuma ko 'yan uwa likitoci da suke da ilimi da suke sauraron mu, muna neman taimako akan wannan, a ɗan ƙare mu a matsayin ilimi. To mata masu larurar HIV, yanzu wata mutum ya kirki ce, mijinta ne kawai ya ɗora mata, mijin ya mutu an batta. Wata ta ce ni budurwa ce malam, shekaruna ba zan iya haƙuri ba namiji ba, amma kuma ina da wannan ciwon, mai gidana ya sa min ya faɗi ya mutu. Wallahi abun tausayi malam. Wa zai aure ta? Na'am, ni nan ba ina zargin mutane me yasa ba sa auren mai HIV ba. To amma al'ummar ta haɗu mana ta samar da wani gyara da wani yanayi na taimako. Ko da masu HIV ɗin masu addinin a neme su, tunda wannan tana larura, wannan yana larura, a haɗa su. Kuma har yanzu ka gane ba kowane namiji ne mai HIV shi ma ta hanyar zina ya samu ba. Wani aski ma ya je gurin aski aka jogana masa aski, wani yankan farce aka masa. Na ji wani likita yana faɗa yana cewa ta yankan farce ma za ka iya ɗaukan HIV. An yanki mai HIV da jini, an zo an maka maka, kai ma an yanke ka. Ka je gurin aski kilifa baya ƙonewa. Masu aski marasa tsoron Allah da ba sa ƙone kilifarsu, ba sa sa spirit, ba sa sa magani. Ku ta damɓara wa mutane kilifa akan su kuna musu aski. Ka je ka jogane ƙurjin mai HIV, ka zo wani lafiyayye shi ma ka jogane ƙurjinsa, jini ya haɗu da jini, ka sa masa cuta, ka sa mai bala'i. Duka irin wannan abubuwan suna faruwa. Yana da kyau mu kula, a rinka auren su, a taimake su. Allah ya taimaka mana gaba ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa matansa guda biyu, so ya ce kuma ba sa kyautata masa, kuma mahaifiyarsa ta hana shi ya ƙara aure ita saboda tana tausayin shi, tana ganin ƙarfinsa bai kai ba. To shine ke tambaya yanzu zai bi shawararta ne ko kuma dai zai je ya ƙara auren saboda ba sa kyautata masa gaskiya.
Idan haka ne baka da hali, baka da iko, mahaifiyarka tana tausaya maka ka ƙara aure, to sai ka yi haƙuri kai ta bin hanyar da matan naka za su kyautata maka. Saboda ai baka da hali, da haka mahaifiyarka ta fi ka gaskiya, kai mata da'a. Idan kuma kai a karan kanka kana ga kana da ikon da zaka iya auren mace uku ka kula da su ba tare da ka tozartar da su, ka shiga hakkinsu ba, ko ka jefa wata cikin talauci da wahala ba, zaka iya yin wannan aure. To ka lallaɓi mahaifiyarka, ka ci gaba da lallaɓanta, ka je ka yi aurenka. Ka sa a bata haƙuri ka yi aurenka, dan in ka yadda ka fahimci ƙarin auren shine zai sa ka samu sa'ida da kwanciyar hankali. Dan wani lokacin ba ƙarin auren ba ne, a to idan kana da mace ta farko bata gyara ba, sai ka je ka ƙaro ta biyu kuma duk suna cutar da kai. To ba mamaki rauni kake da shi, in ka ƙaro ta uku ma za su haɗa baki ne su ci gaba da cutar da kai. Da haka wannan dai shine jawabin, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa an koya musu wani bai shower gel, abu ne na wanka da ake amfani da shi. To shine take tambaya, amma yana ƙara haske sosai, kamar dai yana bleaching take so ta ce. To shine take tambaya tana da laifi idan ta haɗa ta siyarwa waɗanda suka san yana ƙara hasken?
To ai canja halittar Allah, canja halittar Allah ai bai halatta ba. Bleaching bai halatta ba. To yaya za ki zo ki yi mai da zai rinka sa mutane bleaching, ki sayar kuma ki karɓi kuɗin ku ci, ki ci? Shan giya haram ne. Ya za ki zo ki kwaɓa giya ki sayarwa mai shan giya? Bai halatta ba. Karki, ki je ki yi mai normal wadda baya sa bleaching, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ya yi aure ne, bayan ya yi kwana 4 a wajen amarya sai tafiya ta kama shi ya je kwana 3. To shine yake tambaya idan ya dawo zai je ya ƙara cike mata kwana ukunta ne ko kuma zai tafi wajen abokiyar zaman tata ne?
Zai dawo ya cika mata dolen sama. Abin da ya zo a cikin hadisi, duk wanda ya auri yarinya budurwa yana da mata, to sai ya mata kwana 7, sati guda. Idan kuma bazawara ya auro, to zai mata kwana 3. Da haka hakki ne na yarinya da ka aure ta budurwa sai ka mata sati guda cir.
Sai Ibn Hazm, Allah ya masa rahama, ya ce kai zaman ka ko jam'i ma ba sai ka fita ba. Ibn Hazm, Allah ya rahafshe shi. Amma in bazawara ne kwana 3 ne, da haka in ka yi tafiya in ka dawo sai ka cike mata kwanakinta kafin ka koma gidan ita waye, ita uwar gida. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta bai da tsafta kwata-kwata. Take cewa to saboda hakan sai ya zama ba ta ganin girman shi, in ya faɗa mata magana ma da abin da ya zo bakin ta faɗa masa take yi. Kuma ta ce ya kasance mai ƙarfin sha'awa, ita kuma ba ta da sha'awa. To idan ya neme ta gaskiya takan ƙi amincewa, saboda ko da ta amince ba zai samu abin da yake so ba. Shine take tambaya wai tana da laifi?
Ƙwarai kuwa.
Saboda wai ita ba ta da sha'awa.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Wannan zaman naku akwai gyara gaskiya. Na farko shi yana da laifi, kina da laifi. Laifinsa ƙazantarsa. Maza ku daina cutar da matanku da datti. Maza ku daina cutar da matanku da ƙazanta. Maza ku sani matanku suna da hakki a kanku, ku yi tsafta. Namiji ya zo ya kwanta a gadonsa tare da iyalinsa yana warin hamata, yana warin baki, bai tsaftace jikinsa ba, wallahi ba daidai ba ne, kuma rauni ne. Wannan ɗabi'anmu ne mu maza, mu gyara. Duk inda mace take, galiban in za mu musu adalci, duk inda mace take in dai mijinta yana nan za ta karɓi girki, insha Allah sai ta watsa ruwa ta ɗan yi kwalliya, sai dai ballagaza ba a rasawa. Amma da yawa cikin maza haka suke afkawa matansu ba tare da sun tsaftace jikinsu ba. Zai jawo maka rauni a wajen iyalinka, sannan kuma akwai cutarwa. Kuma abin da zai baka mamaki injiniya, wallahi matan haka suke haƙuri. Wata kunya ma take ji ta gaya maka ma jikinka yana ɗoyi. Wata kuma za ka tana ƙoƙarin ta sama ma ruwan wankan. Da haka zalunci ne namiji ya rinka afkawa matarsa tana ƙazanta, yana cikin ƙazanta, zalunci ne. Kamar yadda take kwalliya take ado, kai ma kai mata kwalliya kai ado, kaka Abdullahi dan Umar yake yi, Allah ya masa rahama. To ke kuma ƙaurace masa da kike yi, na san kina da uzurin watakila ƙazantar, duk da baki faɗi uzurin ƙazantar da yake miki ba, amma kin faɗi baki da sha'awa. Ai akwai waraka, tunda baki da sha'awa kika yadda kika aure shi, sai ki ce ya aure. Sai ki ce ya aure. Sai ki ce aure in yana da hali. Idan kuma bai da hali sai ki haƙura ku daidaita, ki ba shi dama ya ta alaƙa da ke yanda ba za ki cutu ba. Shi kuma a biya masa buƙatarsa yanda ke ba za ki cutu ba. Kenan ku sulhunta ku daidaita, ya dawo da tsafta, sannan ku daidaita ku yi mu'amalar yadda ba za ki cutu ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana so ta ji ta ɓangaren addini, shin akwai wani abu da ya hana a bawa yaro ruwan sha har sai ya yi wata 6? Saboda asibiti ana ba da shawarar haka akan a exclusive breastfeeding, ma'ana ka a bawa yaro ruwa kawai iya nono za a dinga bashi. So shine take tambaya ya ta ɓangaren addini fa.
To wallahi ban karatu na dan abin da na sani kaɗan ba mai yawa ba, bai zo ba, amma zan bincika. Ban sani ba, ban taɓa karanta wani abu a addini ba, amma dai na san a zamanance suna faɗa, kuma likitoci suna faɗan fa'ida da amfaninsa.
Shi nonon sun ce duk ma ruwa ne, kusan how many percent ɗin shi?
Eh to shi cikin binciken da likitocin suka yi, ni ma wani likita ya taɓa gaya mini cewa a percentage mai yawa daga cikin nonon yaro ruwa ne. Percentage da yawa daga cikin nonon yaro ruwa ne. Kenan kin bashi ruwan zuwa wannan wata 6 bai zai cutar da shi, tunda akwai ruwan da ake da buƙata, ruwan da gangan jikin nasu yake da buƙata akwai shi a cikin nonon uwar. Sannan kuma sun ce yana ƙara wa yaro lafiya, basira, kaza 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 dai da amfani. Wannan sanannen abu ne a zamanance, likitocin zamani suna tabbatar da wato samuwar haka din. Amma doka a addini, a shari'a, insha Allah zan bincika sai ka tunatar da ni ko akwai shi a addinin, ban sani ba, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma har ta kai tsakaninta da mijinta ya mata saki uku a yadda ta faɗa, to amma daga baya wai ya rantse da Allah shi ba uku ba ne. Aka ba ta shawara dai aka ce tunda dai ya ce ba ukun ba ne, alhaki akan shi in ma uku ne, ta koma ta ci gaba da zama da shi.
Ta ce to amma yanzu kimanin wata 8 ba kwanciya aure, sannan ‘yan uwansa ma ba shi da uwa, ba shi da uba, ba wanda yake jin magana. Sannan ta ce yana neman mata, har kafirai neman su yake. Sannan yana zuwa party, yana zuwa club kenan na dare. To shine take cewa tana cikin damuwa, tana cikin matsananciyar damuwa, don Allah malam ya ba ta shawara.
Na farko dai saki a hannun miji yake, shine zai faɗi guda nawa yi. Duk alƙalin duniya da za a je, saki a hannun miji yake, shine yake da dama ya ce ya sake ko bai sake ba, kuma shine yake da hakkin ya ce guda kaza yi. Da haka a zauju yusaddaq huna, za a gaskata miji ne akan abin da ya da'awa, tunda babu wani dalili, ba wani hujja da ya kare ta haka. Da haka aurenki yana nan tare da shi tun daga abin da ya da'awa nan. In ƙarya yayi, wannan shi ya jawo kansa. In kuma akwai wani hujja da dalili za a tabbatar masa, sai a haɗa shi da alƙali, ku je ku yi ta fafatawa. Amma dai addini maganar miji ake ɗauka. Kamar yanzu ke ne ki ce kin gama idda, mijinki ya ce bai yadda ba, baki gama ba. To nan kuma ke za a gaskata, ke za a gaskata, dan shi baya idda, ke ne kike idda, shi baya jini, ke kike jini. To sai matsala ta biyu, larurorinsa, waɗannan abubuwan da yake aikatawa na laifuffuka.
Baya kwanciya aure ma da ita wata 8
Baya alaƙar aure da ke wata 8.
Ga neman mata.
Ga neman mata da yake yi.
Da zuwa club.
Ga zuwa club da yake da abubuwa. Wannan kuma in kin nemi ku rabu da shi, in ba zai gyara ba, kullum muna gaya muku, ku yi ƙoƙari ku sa mazajen su gyara, su tuba, su zama mutanen kirki, don mu samu mutanen kirki da yawa. A gyara a ci gaba da zaman auren, shi muka fi so. Amma idan bai zai gyara ba, in kin nemi ya sauwaƙe miki, kin ga ba za ki iya ba, ba wani dole a ciki, sai ki nemi ya sauwaƙe miki. Allah shirye shi, Allah ganar da shi, Allah ganar da shi, Allah sauƙi. Rayuwa ne wato injiniya, da miji mai neman mata ba daɗi wallahi, wallahi ba daɗi. Ni dai ina jin nauyin in zaunar da mace a gida mijinta yana neman mata na banza, in dai ba larurar 'ya'ya da waye, abun dai ba daɗi kawai, abun ba daɗi.
Kullum sai sun turo tambaya.
Kullum kuma yau wannan larurar neman matan nan da maza suke, abun ya zama rampant, ya zama ruwan dare. Neman mata, neman mata, wal iyazu billah. Kuma ba mai neman mata na chatting ba fa, a'a, zinace zinace. Kai, Allah ya sauke. Na'am.
Mai tambaya ta ƙarshe take cewa akwai wani project da suke yi online ne, mutum zai saka kuɗi gwargwadon abin da yake so dai, to sai a dinga turo masa bidiyo, sai a ce ya kalli bidiyon, maybe ya yi liking ɗin bidiyon ko ya dai kalli bidiyon. To a haka shi ma za a dinga biyan shi ta hanyar kallon wannan bidiyon da yake yi. Wasu su tallan motoci ne, wasu tallan gidaje da sauransu, wasu magani. To wasu sai take cewa har da tallan wannan mai sunan shi, giya, ana turowa mutum ya kalla kenan. To shine take tambaya ya halatta wannan kasuwancin? Amma sometimes in sai take cewa za su iya dinga tsallake na giyar su ƙi kalla, su kalli sauran a ci gaba da biyan su, ko kuma dai duka bai halatta ba.
Wannan kasuwancin kamar aiki ne aka sa mutum a ce a biya ka.
Yauwa.
An sayi lokacinka, an sayi datanka. Haka ne? Mutum ya ba da lokaci, sannan ya saka data a wayarsa, kuma ya kallon musu tallan da suke so ya kalla. Idan wannan kallon tallan halal ne a shari'a, wannan kasuwancin ya halatta. Me yasa ya halatta? Na farko, ka zauna ka ba su lokaci. Me yasa ya halatta? Na biyu, ka saka data ka, kai ma ai ka zuba kuɗinka, saboda datar ka ta tafi, lokacinka ya tafi. To don haka in an baka wani abu muƙabil, ma'ana aka baka, aka biya ka wani abu saboda wannan abun da kai, ya halatta. Amma idan kallon abin da ka halatta ka kalla Allah ya halatta ma, da haka za a iya wannan kasuwancin. Amma kallon giya, kallon mata, kallon karuwai, kallon kaɗe-kaɗe da raye-raye, kallon tsiraici, wannan duk ku yi skipping ɗinsa, a tsallake shi, kar a kalla. Amma kallon gida, kallon jirgin sama, kallon wasu hotuna wanda babu sabon shari'a a ciki, wannan duk ya halatta a kalla, tunda ko da ba a biya mutum ba ma dama yana kalla ai.
Ya yi amfani da lokacin sai amfani da datar, sai ya kalla kuma a tura mai kuɗinsa, babu laifi, tunda ka yi wani aiki ko yaya a ciki, ba caca ba ce ba, tunda akwai wani motsi da ka yi a ciki. Amma a kalli abubuwan da suka haramta a shari'a, wannan abubuwan su ne suka zama abin ya zama haram. Wallahu ta'ala a'lam, Allah ganar da mu.
To masu sauraro, duka-duka a nan muka zo ƙarshen shirin. Kada ku manta za ku iya ci gaba da turo tambayoyinku a group ɗin Malama Hafsat a WhatsApp kenan. Sannan za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku a kan page ɗin Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya da ke Facebook da kuma page ɗin Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya da ke TikTok. Sannan za ku iya turowa ta page ɗin Injiniya Abdullahi Adam Musa da ke Facebook da TikTok. Sannan kuma za ku iya kallon wannan shiri kai tsaye idan an gama a page ɗin a YouTube Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya. Sannan za ku iya turo da tambayoyinku ta WhatsApp a kan lamba +234 80 98 459565. Muna godiya da wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye, akwai Ahmad Ibrahim Gidado da kuma Malam Adamu Adamu, sannan da baƙonmu Malam Adam.
To muna lalle maraba da zuwan ɗan uwa Malam Adam a wannan fili namu na amsoshin tambayoyi da shawarwari da fatawa ga 'yan uwa musulmi. Bil munasaba, ina so mutane su sani ɗan uwa Malam Adam ya kamata ka zo a gaisa da kai insha Allah. Ka zo mu gaisa don kowa ganka. Shi wannan Malam Adam a duniya shine taɓa buɗe wannan fejin namu da kuke ta bibiya, kuna bibiya feji na Facebook. Yawwa, Malam Adam, wannan bawan Allah bana taɓa manta shi. Shine farkon mutumin da ya zo ya buɗe mun wannan feji na Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya Facebook shekaru. Kuma ƙarin bayani, Malam Adam shine mutum na farko da ya taɓa siyan kyamara mai tsada babba a wannan da'awar tamu, ya ɗauka ya ba mu saboda Allah, wanda kyamarar nan har yanzu tana nan ana amfani da ita. Ba za mu taɓa manta da shi ba. Da yawa cikin karatukanmu na YouTube da Facebook da muka yi ta ɗoɗɗorawa da kyamararsa aka yi shekarun da dama, Malam Adam, sama da shekara 20 da wani abu. Da haka ba ma taɓa manta da shi, kuma har yanzu yana bibice da mu kullum in ya ga wani abu na gyara a fejin mu, tunda abin iliminsa ne, yana ba mu shawarwari. Yana cikin injiniyoyinmu da suke taimaka mana wajen kulawa da wannan feji, musamman ya tattaki ya zo ya kawo mana ziyara wannan shafi ko wannan studio namu da muke gabatar da wannan karatu, kuma har ma ya ba da gudunmawa insha Allah. Kuma aminin shi Injiniya Abdullahi Adam Musa ne, suna tattauna ana amfanuwa da juna. So ba laifi, muna addu'a da gare ka, Allah saka ma da alkhairi. Kuma ba laifi za ka iya dan gaisa da mutane, a dan ba da shawara bari daidai cikin abubuwan ku dai da kuka saba, Malam Adam. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Masha Allah, kullum burinmu dai mu ga wannan da'awar ta yi gaba, ana ta samun ci gaba ta kafafen sada zumunta. Yanzu abubuwa ne kusan a hannun da sai an ɗauka a je a tace a tura a ɗau lokaci, amma yanzu kuma abu ne ana yi wasu suna gani, ko an yi kuma bayan shekaru da dama abin yana nan still za a zo a gani. So abu ne da ya kamata mu yi amfani da shi wurin yaɗa da'awar musulunci da kuma ƙoƙarin yi wa kai abin da zai amfane mu gobe, wanda ko da bayan babu mu in wasu suka gani suka amfana, insha Allahu ladan zai je gare mu. So hanya ce ta da Za mu dinga yaɗawa. Kai ma da kake da wayan nan taka, idan ka gani abu mai kyau, idan ka yaɗa shi, to abin nan zai dawo gare ka. Maimakon mu dinga yaɗa sharri da sauran abubuwa, ya kamata mu ci gaba da yaɗa karatuttuka. Ga su nan, ga abubuwa sun zo nan kusa da mu. Kamar yanzu malam yana ta maganar yadda mutane suke kai koke-kokensu social media da sauransu maimakon su kawo malamai. So abin za ka ga bloggers ɗin nan kullum in ka shiga malama hide my ID, wannan ta kawo kukanta, wancan ya kawo kukansa. While ga malamai nan da za a dinga turo amsoshi da tambaya ana amsa. Tunda wannan duk mu imu ne da masu daidai hankalinmu da masu tunaninmu, idan mun tura comment ne za ka shiga, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wani ba za su faɗa alkhairi ba, wasu sharri za su yi ta faɗa. Taimakon tura irin wannan saƙon irin wannan wurin bloggers ɗin, ga malamai nan da yawa. Kowane malami yana da feji, kowane malami yana karatu, kowane malami yana abin nan. Ka zaɓi wanda ya yi ma, sai ka zaɓa ka darje. So ina ganin inda waya ta riga ta zama mu muka zama ita, ta zama kamar remote control na rayuwarmu, ba za mu iya yi babu ita ba. Duk ko me muke yi muna tare da wayan nan a hannunmu. Banɗaki muna shiga da ita, mu shiga ko ina. In muka yi awa ɗaya babu ita, gaba ɗaya ji muke yi kamar ba wannan ba. To ya kamata mu yi amfani da ita wurin ƙoƙarin ganin ta amfanar da mu akan harkar rayuwarmu ta yau da kullum, sannan ta amfanar da mu akan harkar mu ta addini. So akwai abubuwa da yawa wanda kuma yanzu lokaci ya riga ya ƙure. Ina godiya sosai da sosai. Kullum hankali na yana nan, ina ta ƙoƙarin in zo in kawo ziyara, amma abubuwan sai a hankali. So wannan alhamdulillah dai abu yana ta ci gaba, kuma haka muke fata. Allah ya sa abin ya kai inda ba a tunani, sannan kuma Allah ya ba da lada, ya ƙara ɗaukaka wannan da'awa ta sunna ta shiga lungu da saƙo ta duk inda ba mu yi tunani ba. Allah ya ba mu ikon amfana da dukkanin abin da za mu saurara da kuma muke saurara, sannan kuma Allah ya ƙarfafe mu, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Na gode sosai.
Insha Allah. Ina godiya malam. Allah saka.
Amin, amin ya Allah.
Jazakumullahu khair.
Amin.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Masha Allah. Akwai addu'a. Muna godiya ƙwarai da gaske da ziyarar da ɗan uwa Malam Adam ya kawo mana. Allah ya saka mai da alkhairi. A matsayinsa na ɗan uwa da shi aka fara wannan da'awa ake ta fafatawa, musamman akan harkar wannan social media. Muna godiya, kuma har yanzu yana ta ba mu shawarwari da shi da sauran yan uwa dai da suna nesa, su ma ƙasashen waje suke, suna taimaka mana wajen inganta yadda za mu yaɗa da'awar ta hanyar wannan fejijjika namu na alkhairi. Yan uwa, za mu rufe wannan shiri da miƙa ta'aziyya ta musamman ga al'umman musulmi da kowa da kowa na Najeriya da na jihar Katsina gaba ɗaya da kuma duniya duka dangane da rasuwar tsohon shugaban ƙasanmu ta Najeriya, Alhaji Muhammadu Buhari, Janar Muhammadu Buhari, da Allah ya masa rasuwa da wata jinya da Allah ya jarabe shi da ita, ya samu ajalinsa. Muna addu'a, yau ɗin aka binne shi a garin Daura bayan azahar. Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa ɗan aljanna ne, Allah ya ji kansa da rahama, kuma Allah ya kyauta makwancinsa. Shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ba shi kaɗai ba ne shugaban ƙasa a Najeriya da ya taɓa mutuwa, amma yana da wani matsayi na musamman da dole sai an yi bayani kuma a daɗa faɗakar da mutane, kamar yadda yana da masoya kuma yana da maƙiya, kuma baka isa ka hana mutum wannan abun guda biyu, masoya da maƙiya. Annabawa su suka fi kowa matsayi a wajen Allah, amma Allah bai raba su da maƙiya ba. An zage su, an ci mutuncinsu, so ba wani bakon abu ba ne duk nagartar mutum da ɗaukakan mutum sai ya zama an samu wasu masu zaginsa ko cin mutuncinsa. Daman ba za ka iya hana mutane waɗannan abubuwan ba, sai dai kawai mai rabo mai hankali shi bai zai shiga cikin wannan rashin hankali ba. A Janar Muhammadu Buhari mutumin kirki ne, kuma ni shaida da zan yi masa da kuma sauran malamai na sani, wallahi yana son addini. Mu ba mu da wata alaƙa da shi sama da addini.
Ya sha kiran malamai a ɓoye a tattauna da shi, a ba shawara. Ni shaida ne, ni a matsayina na ban wuce ɗa ba a wajensa, amma wallahi na sha zuwa taro a ɓoye, wannan ba 'yan jarida, ya kori 'yan jarida, wallahi mu zauna da shi sama da awa 3. Wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Malamai masu da'awa sun sani, wanda daidai aka gayyace su ya ce a ba shi shawara. Ana gaggaya masa, wani abun ya rubuta, wani abun wasu su rubuta masa, wani abun ya aikata, wani abun kuma bai samu dama aikatawa ba. Amma dai misalin wanda ya baka dama ka zo ka gaya masa, to alhamdulillah. Ni dai a iya sani shine shugaban da na taɓa zuwa na zauna gaba da gaba da shi, kuma muka aka ba shawara. Wani zai ce ashe to malamai suna ba shawara baya bi ne? A'a, yana bi. Da yawa wasu abubuwan ma da yake din shawaran malaman addini ne, kuma malaman addinin musulunci. Malaman addinin musulunci ya shiga ɗaki da su, ya falo, a zauna a tattauna da su, a yi wasa da dariya. Ba na manta wani zama da aka yi da malamai, akwai Professor Isa Ali Pantami, Allah ya saka masa alkhairi, da shi yake controlling ɗin ma zaman. Wani ya malami yana ta bayani, yana ta bayani, ina jin kamar daga Sokoto ne, sai professor sai ke cewa lokaci yayi. Sai Janar Muhammadu Buhari ya ce a ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi, maganganunsa masu muhimmanci ne. Sai da ya yi magana a gurin, ya ce kowa a bashi dama ya faɗi iya abin da zai faɗa. Ni wannan shaida ne, ne na sani. Kuma nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, gaskiya ba ɗaya ba biyu ba. To kaga at least sai ya zo da wani abu na alkhairi, kuma bai hana kuma ya kurakurai ba a matsayinsa na ɗan adam. Sannan kuma ko ba komai dai, duk rayuwarsa akan hidimar ƙasar yayi. Ko da yana da laifi Janar Muhammadu Buhari, amma kuma ya ba da rayuwarsa akan Najeriya. Gaba ɗaya rayuwarsa tun da ita shi gaba ɗaya akan ya yi aikin soja, ya yi wane ne, ya gama aikin sojan, ya dawo ya shiga siyasa, ya ta nema don ya kawo gyara dai, ko ba komai dai. Ya yi zaɓe an kada shi sau nawa, ko an ƙi a bashi kamar yadda yake faɗa sau nawa, duka dai gaba ɗaya dai misalin akan ya ƙarar da rayuwarsa akan hidimar al'umma ne. To wannan ko wanda ba musulmi ba ne misalin ya ba da wannan gudunmuwa ya taimaka, ya kamata ka ɗan faɗi kalma mai kyau dai akan sa, ballantana musulmi mai sallah, kuma ya rasu alhamdulillah yana sallah, yana musulmi. Da haka muna kira ga dukkan musulmi da waɗanda suke bin malamai suke saurara, ku faɗi alkhairi. Abin tausayi ya wuce ƙarewa yau da tijon nan da aka tona rami aka sa itatuwa a kansa aka binne shi, duk gatansa da matsayinsa. A yi wa mutum wannan abin, a ce yau kana da sauran wani abin da za ka bi shi ka iya tunawa. To in wahala ce kake gudu kake gani, to ai yanzu ya mutu. In shi ne ya ja wahala, to ai tunda ya mutu baya nan, to ai sai kuma a samu canji ko? Idan mutum tunanin sa yake haka yake tunani. Ba a ce ba a kuskure ba, ana yin kuskure. Kuma mu daman kun san matsalar mu 'yan Najeriya, yawanci ba mu da gwani, musamman dai mu musulmin arewa ba mu da gwani. Namu shi muka fi zagi. Da yawa akwai misalai akan wannan. Namu shi muka fi batawa, namu shi muka fi gaba. Yanzu cikin bibiyar da na yi malam, na san kuma 'yan zamani ne, 'yan social media, duk zage-zagen da ake wannan bawan Allah, ni dai Allah bai nuna mun wani ɗan kudu guda ɗaya da yake zagensa ba. Ɗan kudu guda ɗaya kafiri ko da ba musulmi ba ko musulmi ɗan kudu. Ka duba abin mamaki. Ko su kaga su ma 'yan Najeriya ne, kuma 'yan ɓatawa ne su ma an ɓata musu. To abin tambaya, menene hikimar mu muna sallah, mu musulmi ne, kuma mun yadda da ƙaddarar Ubangiji, kuma mun yadda da mutuwa, kuma mun san akwai tausayi. To me yasa ɗabi'unmu suka canja? Kaga in dai shugabanci ne, ai ba iya 'yan arewa ya shugabanta ba, ko ba ka ba ne ba. Kuma in wahalar ce ake gani, su ma 'yan kuɗin ai sun sha wahala a hannunsa. An yi lokacin da yake mulkin ai an yi ta faɗa ya fifita 'yan arewa. Kuma a iya sani na a mulkin da ya yi, ya ba 'yan arewa dama, sai dai 'yan arewa sun ci amanarsa su ma. Ba shugaban da ya ba wa 'yan arewa ofisoshi daban-daban masu matsayi da dama saboda tunanin su taimaka akan abin nan. Amma an yi betrayin ɗinsa, amma an manta waɗanda aka ba su mulkin a lokacin Buharin, su waɗanda suka riƙe kujerar suka yi ta tsotsan abin da suka tsotsa, su yanzu duk ba a zagin su. Sai wanda ya taimake su ya ba su, ba su yi abin da ya kamata ba, suka ci abin da suka ci, suka gina kan, suka yi arzikin, su yanzu sun zama safe, suna kubuce. Sai shi kuma wanda ya taimaka musu ya ce a zo a yi dan a taimaki ƙasar, Wanda shi kaɗai bai isa gyara ƙasar ba sai da taimakon wasu, su duk an manta da su. To ni ina ganin musulmi ya kamata a babi na musulunci na nasiha mu duba wannan. Zaka ga mu kaɗai ne 'yan arewa, in dai an naɗa mana minista, mu ne muke zagin sa. In ma wani gwamna ne, mu ne muke zagin sa. In ma wani kujera ne mai tsada aka ba wani dai, mu ne dai muke zagin sa. Su ko 'yan arewa, 'yan kudu, haka suke cin kayan su su yi su gama. Yanzu akwai kujerun da da yawa daɗin a lokacin Janar Muhammadu Buhari a hannun mu ciki na arewa. Alhamdulillah, ko mun lalacewa an dan amfana, an ɗauki ayyuka da waye da sauran daidai gwargwado, duk da ba a samu abin da ake so ba misali. To amma yanzu duk kujerun duk sun kubuce mana. Bilal Azimu, ko hanyar ofisinsu Abuja baka isa ka je ba. Da yawa wasu daga cikin ministoci da arewa duk a cike ake da yan arewa ne suke zuwa ana neman alfarma. Yanzu ko zuwa wurin ba za ka yi ba. So ina so ya kamata mu canja tunaninmu, kuma mu yi wa yaran mu tarbiyya gaskiya, kuma mu rinka kula da abin nan, kuma malamai masu da'awa su rinka gyara lafazinsu da bakunansu gaskiya. Akwai tasirin wani irin wani wa'azi da ake wanda yake ba na daidai ba, na kuskure, yakan sa mutane su rinka wani abu kamar khawarijanci, kamar rashin hankali. A ce mutum musulmi ya mutu kana kiɗa kana tsalle, kamar baka da hankali. Mutum musulmi ya mutu kana kiɗa kana tsalle, wadda kai ma kana kan hanya. Man lam yamut bi sayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al asbab wal maut wahidu. Da haka ya kamata mu gyara. Wallahi wannan amana ce malam, baya cikin abin da zan yi magana. To amma ni ina ganin idan ban faɗa ba, amana ce, Allah zai kama ni ban gaya wa mutane wannan ba. Ku fahimta, ɗan adam ne, zai iya daidai, zai iya kuskure. Kuma dukkanmu, wallahi dukkanmu masu daidai ne kuma masu kuskure ne. Kuma lalle an yi daidai kuma an yi kuskure. To shikenan, in ɗan adam ya kuskure, me ya kamata kai masa? Kai masa afuwa, kai masa afuwa, ka yafe masa. Amma kaga mutane suna mu'amala wadda take ba ilimi a ciki, ba tunanin gobe.
Wallahi akramakallahu, kullum ina neman gabar da muna buƙatar janyo matasanmu a jiki. Musamman a ce tun daga kan makarantun secondary schools ya kamata shugabanni su hankalta. Yanzu wannan harkar ta social media ko da sauransu da meme, ya kamata a ce a fitar da wani babi ko wani subject wanda zai koya mutane shin ya ma za su yi amfani da social media. Tunda abin nan ya riga ya zama tabbas, ya zama wayan nan ta zama jininmu, ta zama komai a duniya yanzu. To ya kamata tun kafin gabar da yara za su fara ma mallakar wayan nan, a koya musu ya za su yi amfani da ita, ya za su shagala wurin bincike na ilimi, wurin bincike na sana'a yau da gobe, wurin bincike na yadda za su samu kuɗi da ita. Sai ya zamana cewa hankalinsu ma bai kai can wani ɓangare na negative abu. Dama abu ne da positive da negative. Idan ka nuna mutum yadda zai amfani da positive abu, to ba zai kalli negative ɗin ba. Amma idan ka bar mutum sakaka, a kullum ita zuciya dama a yi negative ta abu take ɗaukowa. So rashin aikin yi da rashin sanin abin da za a yi da ita kanta wannan wayar, shi yasa yara da yawa yanzu ƙoƙarin neman trending, ƙoƙarin neman abu, a'a, ƙoƙarin su ne so sai an sanna a social media, kuma sai a yi ta abin da kai kana neman followers, kuma sannan kana ɓata imaninka, kana ɓata alaƙarka da mutane. To ya kamata lalle gwamnati ta farka, ta tashi tsaye tun daga kan secondary school, a samu wani topic ko wani subject da za a dinga koya wa yara yadda za su yi amfani da ita kanta wannan wayar.
Tabbas.
Da yadda za su yi amfani da su ita kanta social media din. Da su kansu iyaye, idan za su ba wa 'ya'yansu waya ko za su ba su, za su buɗe musu account ko akan wani abin nan, su zama sun bibiye su me da me suke yi. Yanzu posting ne za ka je kai ko wani abu, yaro ɗan ƙarami wanda bai kai shekarun abin nan ba, in ya kunduma ma wani zagi ko ya gaya ma wani abu, sai ka ji gaba ɗaya ma wayan ma ta fita daga ranka. Su gaskiyar magana, a arewacin Najeriya muna da ƙalubale wanda yawanci waɗanda suke ake magana su bloggers ne, suke da followers, ake shiga ake musu comment, ake musu wani abu, gaba ɗaya hankalinsu baya kan irin wannan abu. Tarbiyya ta yi ƙaranci, tarbiyya ta yi ƙaranci.
Kuma abin tausayi, wato babban mutum da ya fi kowa girma a Najeriya sai an zage shi.
Kuma wannan wayar ita ce ta janyo wannan. Za a zage shi tabbas. To ai
Babban mutum da ya fi kowa girma, malami na addini, ba wani malamin da ba za a zage shi ba.
To ai yanzu malam, idan da waya ta tana shigo min da kuɗi, ina samun ba zan kalli wani post ba, zan tsaya ina wani ɓata lokaci ba ina posting ko ina wani abu.
Shugaban siyasa, ba wanda ba za a zage. Kowa ba babba.
So lalle ya kamata a ce matasa Wanda suke da ƙwarewa a harkar social media da sauransu, a fitar da wani topic. Su ma kanta gwamnati ita ma ta fitar da wani abu, tsari da za a dinga koya wa yara a makaranta na wannan yadda za a yi amfani da wannan harkar social media da harkar waya.
Allah ganar da mu.
Amin ya Allah.
So muna masa addu'a mai girma tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da aka binne shi a yau, da sunan wannan shafi namu da wannan zaure namu na fatawowi, Allah ya gafarta masa. Mu abin da muka sani kenan, kuma abin da za mu iya faɗa kenan wallahi. Kuma muna fatan Allah ya yafe masa, ya yafe mana gaba ɗaya. Mu ma masu laifi ne, in muna da haƙƙi a kansa, shi ma yana da haƙƙi a kanmu. Yau watakila mun yi masa abin da bai kamata ba, watakila mun yi da shi, watakila mun zage shi, watakila mun ɓata shi, watakila ba mu yi masa biyayya da ya kamata ba. Duk dai abubuwa dai ga sunan, kowa dai yana da haƙƙi akan kowa. Kuma wani abin da aka yi masa shaida a duk cikin shugabanni na Najeriya, mutum ne mai kula da sallah, yana kula da sallah. To wannan shaidar kaɗai wallahi ta ishi mutumin nan watakila ya samu wato sauƙi a tattare da mu. Yana kula da sallah.
Kowa zai ce ba ɓarawo ba.
Kuma baya, ba za ka ce ɓarawo ba, kuma baya bin mata, baya kuma shaye-shaye. Da wato muwasafat da za su baka kima ta mutum ɗan adam, cikakken mutum. Alhamdulillah, Allah ya ba wannan bawan Allah. Fatan mu Allah ya yafe masa. Mu dai abin da muke roƙo, ya Allah, wannan ɗan adam da ya je masa sallah ya masa addu'a, Allah kar ka dubi kurakuransa, Allah ka yafe masa, Allah ka haɗa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji Allah kuma mu ka yafe masa. Sauran shugabannin mu su ma Allah shiryar da su. Allah sa mutuwarsa ta zama wa'azi ne a gare shi da mu gaba ɗaya. Muna da amfani da wannan lokaci kuma muna miƙa ta'aziyya ta musamman ga 'yan uwa duk masu sauraron mu, shine dangane da rasuwar ubanmu kuma jagora, babban attajiri a wannan ƙasa gaba ɗaya ko a duniya ma gaba ɗaya, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, da shi ma Allah ya masa rasuwa a satin nan da ya wuce. Aka yi ta'aziyarsa, an binne shi a garin Madina a makabartar Baki, a makabartar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai. Fatan mu Allah ya fi Alhaji Aminu, Allah ya gafarta masa, Allah sa ya huta, Allah sa kuma dan aljanna ne. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malamai shi ma a ƙasar Saudiya da ya rasu, Sheikh Rabi Hadi Al-Madkhali, shi ma ya rasu. Sheikh Rabi babban malami ne daga cikin malamai na da'awa a ƙasar Saudiya, kuma malami cikin malaman jami'ar Islamiyya wanda ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, shi ma ya rasu. Fatan mu Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa kuma aljanna makomarsa. A jiya Allah ya daɗa jarrabar mu da wata rasuwar a wannan gari na Kano mai albarka, ɗaya daga cikin jigajigan malamanmu kuma jagorori na sunna, shine Fadilar Sheikh Dr. Abdullahi Muhammad Yankaba, da Allah ya masa rasuwa, shi ma ya rasu a jiya. Aka yi masa sallah bayan azhar a masallacinsa a Markazul Islah, a markazinsa ana aka yi masa sallah. Kuma abun sha'awa, ya Malam Sheikh Abdullahi Yankaba ya rasu yana sallah, ya rasu yana sallah kamar yadda aka sanar da mu. Ya rasu yana tahiya, yana attahiyatu lillahi, an ɗauka doguwar addu'a yake, ashe Allah ya ɗauki ransa yana cikin sallah. To malamai suna faɗa yana daga cikin husnul khatima, kyakkyawan cikawa, shine mutum ya mutu yana aikata wata ibada. An sha gwagwarmaya, an yi da'awa, an yi addini. A shekaran jiya shi limancin.